Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara.
Kai Falalu, dakata ka ji, ka nutsu. ‘Yarka ba ta nan, ta tafi unguwa kuma ba yau za ta dawo ba.
Baba, duk nisan da na yi, hankalina yana kan ‘yata.
Kawai shi na zaɓa akan abin da aka yi.
Dakata mu, zuciyar kaɗin banza, zuciyar kaɗin wofi. Daman akwai wata zuciya ta musulmi da za ta ƙi yin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama.
Ina da san inda ta tafi, kai da kuke tare da ita kuma ka zo kake tambaya ta Bilkis.
Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam.
Jamilu. Ya na ganka haka a cikin sanyin jiki ka shigo, ta ina ka bullo ne?
A arewa na kudu.
To, ba komai Jamilu, tunanin yadda za mu ga Bilki nake yi.
Kaka kenan.
Jamilu, kakkai wasa da ni fa, ka gaya min mana dan Allah, ka gaya min inda Bilki take.
Kaka, na kashe ta.
Kai me?
Na kashe mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, ka kashe ni wallahi Jamilu. Da me za ka kashe ta? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Jamilu, Jamilu, ka ci kamar mutunci wallahi. Allah ya isa tsakanina da kai Jamilu, ka cuce ni wallahi.
Kaka, ban gane ba.
Jamilu, Bilki bata dace da kisa ba wallahi. Bata dace da kisa ba. Mahaifinta shine ya kamata ka je ka tare shi, ka ɗauki fansarka a gunsa.
To dama kaka yaudara ta kake yi kenan? Ba za ka bari in ɗauki fansa da kaina ba?
Jamilu, ai komai ya lalace, ka lalata dukkan al'amura.
To kaka, ban kashe Bilki ba.
Jamilu, ƙarya kake yi. Tunda ka faɗi cewa ka kashe Bilkisu, ka kashe ta, munafiki. To, idan baka kashe ta ba yanzu tana ina? Ka jira 'yan sanda sai sun kama ka, mara mutunci.
Kaka, to ita ma tana nan a hannun ma'aikata.
Tana ina?
Hannun polis.
To me ta yi?
A ƙofar wani gida da matar gidan ta kashe kishiyarta aka kama ta. Ita kuma Bilki da wuƙa a jikinta. Shine ta yi kwatancen gidan nan. Aka kama ta. Da suka zo ba su same ka ba sai suka saman. Suka yi min bayani, ni kuma na je na ba da shi da ita ta yi kisan.
Jamilu, wallahi baka taɓa burge ni ba irin wannan lokacin. Da kyau, a wannan caji office take?
Kaka, ɗan dawaki police station ne. Kaka, dan Allah ka kwatanta min kamannin mahaifinta.
A Jamilu, haɗuwarku ba za ta yi kyau ba da mahaifin Bilkisu. Wallahi haɗuwarku ba za ta yi kyau ba. Kakka zaton kai taurin kanka ya fi nasa, ƙwararre ne shi, kuma Dukkan wani tauri kai da kake ji da shi, cikakken shi ɗan tauri ne, wallahi ba abin da za ka iya masa.
Wallahi kaka, kar kai tunanin zaka jefa tsoro a zuciyata. Ko aljani ne shi, wallahi za mu kara. Kai ka sani, no kure mure.
Wallahi ka kiye kanka, shi fa mutum ne mai haɗari, hatsabibi ne fiye da yadda kake tunani, fiye da tunaninka wallahi. Allah Jamilu. Jamilu, zan faɗa maka inda yake da inda za ku haɗu, amma da sharaɗi. Amma duk abin da ya faru tsakaninka kai da shi, babu ruwana.
Dan Allah kaka, babu ruwanka, ko me zai faru ka zuba mana ido kai kallo.
Shikenan, na ji. Ah, ai yara ta Allah sarki. Allah sarki, Allah ya kaddara mutuwar ku baki ɗaya. Idan kuka mutu kuka karambata aka ragas, wallahi zan yi farin ciki a raina. Allah ya kaddara mutuwar ku ku yi ragas. Allah sai na ji daɗi a raina. Munafukan banza jairai. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wato, kana ji na Jamilu?
Ina ji.
A shi ko wanda irin zance yana da mahallinsa. Abin da ya sa na kawo kana. Kana ji na da kyau? Yanzu za mu ka tafi, ka je wajen bayan gidan mai gari, ka jira ni. Zan zo in same ka a wurin. Jamilu.
Menene hikimar fito da ni daga gidan nan da kai?
Dalili Jamilu, magana nake so mu yi da kai ta sirri, wadda ba na son kowa ya ji, shi yasa muka fito nan wurin.
Kaka, wannan shi yasa ka kika bani dama?
A'a.
Haba kaka, ka fi kowa sanin irin cutarwar da aka yi min. Me yasa kake yi min shamaki da ita?
Jamilu, ba shamaki ne maka da ita ba. Ka buɗe kunnen ka sarai ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka.
Ina jin ka kaka, amma idan lallaɓa ni za ka yi, wallahi gwara kai shiru da bakinka.
Jamilu, ba lallaɓa kan nake son yi ba, amma idan ƙarshen labarin nan da nake baka ya kasance bai maka daɗi ba, wai shin yaya za ka yi?
Kaka, rashin daɗi kamayya.
To, Jamilu, shikenan yanzu ka je bayan gidan mai gari ka jira ni, zan zo na same ka a can.
Kaka, zan iya rungumar sa duk yadda ya kasance, amma wallahi ba zan iya rungumar haƙuri ba. Kaka, kuma ka gaya wa Inna Karime ta cire kanta daga wannan abu, don in dai ta ci gaba da sa kanta a ciki, wallahi ba zai kyau ba.
Kenan, naji. Fanɗararren yaro, bara kunya mara mutunci. Haka kawai, kun duk kun zo kun rikirkita min al'amari. Sai Allah ya saka min wallahi. Wannan al'amari. Na rasa yadda zan yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karima.
Sannu Allah.
Yawwa. Bismillah qadari wa yu.
Sannu.
Karima.
Na'am.
Kin san abin da nake so da ke?
A'a.
Ki dinga yin baya-baya da yaron na Jamilu. Abin da ya sa idan idonsa ya rufe sai ya je maki rauni a banza a wofi.
Ni yanzu kawai kayana ma zan shi tattara ɗaya bayan ɗaya in bar muku gidan nan.
Ki je ina?
In tafi inda hankalina zai kwanta.
Kina tunanin duk garin nan kina da wanda ya fi ni? Duk inda za ki je a garin nan kina da gidan da ya fi wannan.
Na san haka, amma gaskiya ba zan iya zama cikin wannan tashin hankalin ba. Haba.
To abin da nake so da ke ki gane, duk inda ma ke ka tafi za ki je ki dawo ki zo ki same ni, ina nan ina jiran ki.
Jamilu na malam tini tsohon zance, Tara. Idan wani ya yi nasara, wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe. Nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, Jamilu na malam ne, Jamilu na malam, Jamilu na malam ne, Jamilu na malam, Jamilu na malam ne.
Sannu da zuwa.
Sannu dai. Ya jikin Saudan?
Da sauƙi.
Gaskiya tana jin jiki.
Wallahi ga ta nan dai, yanzu fa halin da ake ciki ko fitsari ba ta iya riƙewa.
Ina kuwa yaya ta je?
Wallahi kin ga yaya ta tafi wai gurin wani wane ne wanzami za ta karɓo mata magani, shiru kike ji har yanzu.
To, Allah ya sauwaƙe.
Bilkisu, wai me yake damun ki ne?
Na'am.
Kin ga ko yanda kika zama?
Gaskiya Zainab, wallahi ba lafiya ba, ina cikin tashin hankali.
Amma dai ina tunanin ba kya ɗaukar madubi kina duba fuskar ki ko? Kin ga yanda kika rame, kika yi baƙi, sai ka ce wata wacce mayu suke lasa? Kin ga to tashi mu shiga ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, to, me nake gani haka? Eh, menene wannan? Yanzu dai kin dage sai kin bar gidan nan. Sai kin yi hijiran nan.
Gidan da ba da shi aka haife ni ba, zuwa na duniya na tarar da shi, dan meye ba zan bar shi ba?
Ƙwarai kuwa Karima. Ba da shi aka haife ki ba, zuwa kika tarar da shi, amma fa ki sani mahaifarki ne, Karima.
Ai dan na bar mahaifata ba aljanna na bari ba.
Amma ai abin kunya kika yi.
Hijira ai ba ƙarya ba ce.
Ba ƙarya ba ce hijira, gaskiya ce.
Billahi lazi na yi ɗamara kuma ba zan kwance ba.
To, Karima, ki tabbata ba ki kitsawa Bilki yin hijira ba.
Ita ɗin ma idan ta yi, ai ba laifi ta yi ba. Yarinyar da ka tsane ta, ka tsangwame ta, dan me ba za ta guje ka ba?
Allah dai ya sabage. To ku tafi, kowa duk wanda yake so ya bar gidan ya bari. Ni kaɗai ma zan zauna da rayu a cikin gidan nan. Aikin banza, aikin wofi, shashancin wofi.
Karimatu, Karimatu. Haba Karima. Wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu kina tunanin a rayuwa akwai shigar da zaki yi? Dama tun da na duba cikin gida ban ganki ba. Na san baki nisan da zaki tsere min ba. Wace irin shiga zaki wadda ba zan gane ki ba? Kin bi kin rufe jikinki, kin rufe idonki. Shikenan wato ni kin tafi kin banni ina cikin matsala ki ƙara min matsala. Tun da na koma cikin gidan ke nake dubawa in ga ina zan ganki. Na duba can, na duba can ban ganki ba kuma babu kowa. Na kuma san na fita na barki a gida. Haba Karima. Ni fa ɗan uwanki ne. Yanzu ashe akwai abin da a duniya zai same ni ki guje ni? Kina tunanin akwai abin da zai same ki in guje ki? Ai ba zai yiwu ba. Ki sani masu salon magana suna faɗa. Idan hannunka ya riɓe sai ka yanke ka yar. To yanzu ba haka ba ne. An sani hannun in ya riɓe sai an je asibiti, asibitin ma sai an auna sai an biya kuɗi sannan za a yanke. Amma ba haka aka so ba.
Ta wani salon magana masu cewa ƙanin miji ya fi miji kyau.
To yanzu ya kake so?
Yanzu abin da nake so da ke, komawa za ki gida. Kar ki manta, kin san balahirar da na shiga, sai da ne kwana ɗai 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 sama da kwana 40 da wani abu, ko bacci ba na yi, kin san haka ai. Amma saboda ni kan na ni ne baccin wani abu ya faru ko a kanki ko a kaina ko kin je rabo ko wani abu, sai in ce ki kwanta ni in zauna ina gadi har sai kin yi baccin kan wani abu ya same ki. Ashe a yau an kai ƙadamin da zaki guje ni, an kai balahirar da zaki gudu ki bar ni. Haba Karimatu, ai kika yi min haka baki min adalci ba. Ki sani Allah shi ne yake kawo cuta kuma ya kawo maganinta. Kuma ki sani ita cuta in ta zo, in sauƙi ya zo daga Allah, ko ba a sha magani ba sai an warke. Sai dai in ta ajali ce kuma mutuwa za a yi ita wannan. Saboda haka abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Ki juya mu tafi, mu je muna roƙon Allah. Kuma ki sani wannan yana daga cikin ƙaddaran daga ni hakke. Kuma Allah baka taɓa ɗaga hannu ka roƙe shi. Allah shi ne lillahi wahidul qahhar. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka ɗaga hannunka ka roƙe shi sai ya biya ma buƙata. Yana fushi da mutumin da ba zai roƙe shi. To mu mun roƙi Allah shikenan, duk wancan mun zubar, kawo kayan mu tafi gida. Ki daina kuka. Ba na son kuka. Mu je. Allah zai mana maganin wannan ƙaddara. Mu je. Ba za ta yi ba. Ai sai mu taru mu ɓalɓalce.
Wai wace irin rayuwa muke ciki ne yanzu? Yanzu mene amfanin irin wannan rayuwar?
Wata rayuwa kenan sabo?
Tsakanin Falalu da Jamilu mana.
Me ya faru?
Garin yaya? Garin yaya? Yanzu na ji ana cewa Jamilu ya kashe Falalu.
Amma ban ji daɗi ba.
Saboda me?
A ɗan akuya ne, ba shi da mutunci.
Nura, ka ji tsoron Allah.
Sabo kenan.
Inna Karime, kina ganin mahaifina zai dawo kuwa?
Wallahi ban sani ba Bilkisu, amma in Allah ya yarda zai dawo.
Kayya, ina fargaban haka.
Saboda me kika faɗa haka?
Laifin kisan kai fa ake tuhumarsa da shi, kuma kin san duk wanda ya kisan kai kashe shi ake yi.
Ba lallai ba Bilkisu.
Kar ki rufe min inna. Na riga na san duk wanda ya kisan kai shi ma kashe shi ake yi.
Ki kyautata masa zato. Idan Allah ya yi zai ci gaba da rayuwa, zai dawo.
Ki duba fa ki gani inna. Har yanzu fa amma kaka bai dawo ba.
Kar ki ɗauki rashin dawowarsa a wata gagarumar matsala.
Allah ya sa lafiya.
Amin.
Salamu alaikum, salamu alaikum mutan gida.
Wa alaikum salam.
Wa. Sannu.
Alhaji, ai kai ne da sannu.
Ayyo Allah. Bismillahir Rahmanir Innahu ala raja'ihi laqadir yawma tubla sarai.
Sannu.
Min quwwatin wala yawwa.
Ina yaran suke?
Wai yara. Suna can kurkuku, kurkukun kurma. An kulle su.
To yaushe za a sallame su?
Sai an tattara bayanai an je gaban alƙali ya yi shari'a mana. Haba.
Zuwa wane lokaci kuma?
Wallahi ban sani ba, amma gaskiya sai sun gama tattara bayaninsu gaba ɗaya karanka ta kaf sai a kai su gaban mai shari'a. Wannan shi ne abin da ne nake tunani.
In Allah ya yarda sai mahaifina ya kuɓuta.
Ke yarinya sha sha sha, kake yaudare kanki wallahi. Wallahi. Haba.
Ban gane ba. Menene abin yaudarar kai a cikin wannan abin?
Ke Bilki, mahaifinki a dai wannan ɗan tsakanin a wannan lokacin wallahi baya cikin waɗanda za su kuɓuta.
Kaka, wai me yasa kake nuna ƙiyayya ƙarara akan mahaifina?
Ke, halin mahaifinki Shi ne ya janwo masa dukkan wannan abu, duk abin da kika ji na faɗa akan mahaifinki halinsa ne ya janwo masa.
Ya kamata dai ka dinga tunawa ɗanka ne.
Ke, Bilki, na fi ki sanin babanki ɗana ne. Ba sai kin faɗa min tun kafin ki zo duniya ni na san ɗana ne. Ehe, ba sai kin kuma gaya min ba. Mara kunya, sha sha sha. Wannan baban naki, ke ma kin sani kuma duniya ma ta sani ya nuna ni ban isa ba, kaman ba ni ne na haife shi ba. Saboda haka halinsa ne duk ya janwo masa wannan abubuwan.
Wallahi ban da ni. Ko me zai yi, ba zan taɓa tsanan mahaifina ba, sai dai ma na ƙara son shi fiye da da.
Ke ai ba ki da hankali in kin tashi kowace kwaɓaɓɓiyar magana in kika ga dama sai ki faɗa, ai ba hankali ne da ke ba.
Au, saboda na so mahaifina shi yasa na zama mara hankali?
Ƙwarai da gaske.
Lalle kaka.
An zo wajen. Ai kishiya da kai ita ce babbar cin amanar da kai min.
Alƙawari da na ɗauka babu wanda ban cika ba, kuma wannan butulci ne.
Salwantarwa.
Salwantarwa shi yasa na gaya maka ni kaina ya kulle ina neman abokin shawara.
Ni ne ban ce ka ce komai ba.
Matata dama ni ban ce komai ba.
Na ga kuma kamar kana so ka ce wani abu.
Jamilu na malam titi tsohon zance komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, Jamilu na malam ne, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Jamilu na malam titi tsohon zance komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sawa